روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu kallonmu da masu sauraronmu a ko'ina, kada ku manta muna tare da Sunna TV a cikin darasinmu na Fiqhul Muyassar, inda muke bayani akan abin da ya shafi wato ibadan da ya shafi addinin Musulunci. Idan masu sauraro ba su manta ba, a darasinmu na baya muna nan akan wato babin da yake magana akan biyan buƙata, wato qada'ul haja, yadda mutum ya shiga banɗaki zai biya bukatarsa a cikin shari'ar Musulunci. A cikin darasi da muke a baya mun koro ga laduba na shiga banɗaki da addu'a da za a yi kamun a shiga, kuma kada mutum ya fuskanci alƙibla sai lokaci ya cin mana. Wato yana daga cikin ladabi na mutumin da ya shiga zai biya bukatarsa, Allah ya takallama huwa yaqdal haja, kada mutum ya yi magana a lokacin da yake biyan buƙata cikin banɗaki, wato ko fitsari ne ko bayan gari. Abin da ake buƙata, wala yuraddu salam, kuma ko da an masa sallama ba zai mai da sallama ba, sai dai ya ɗan kamar ishara hakan nan. Ba a buƙata mutum ya amsa sallama a cikin banɗaki. Wala yajtanibu bilisanihi mu'adhdhin, hakan nan kuma ba zai amsa kiran sallah a lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah ba, illa lima budda minhu, sai dai abun da ya zamanto na ba makawa akai, dole sai yayi wannan, wannan kan ba matsala a kansa. Saboda hadisi nan da ya inganta wanda yake cikin littafin Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa wato qala rasulu qala mara rajulun ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yabul fasallama alaihi falam yuraddu alaihi. Yace wani mutum ya zo ya yi sallama wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin manzon Allah yana banɗaki, bai amsa masa wannan sallama nashi ba. Wato ladabi na gaba shine an ya taqaddama rajuli yusra fi dukulihi, wato ya tabba ya fara gabatar da kafansa na hagu yayin shigansa banɗaki, kamar da muka yi magana, wato bayan ya gabatar da addu'a Allahumma inni a'udhu bika minal kubusi wal kaba'isi, to in zai shiga cikin banɗaki sai ya fara shiga da kafarsa ta hagu. Wato sai mala ya ci gaba da bayani cewa fa idza karaja falyataqaddama rijluhu al-yumna, idan kuma zai fita sai ya fara gabatar da kafarsa na dama a yayin sa na fita. Ashe kaga shari'ar Musulunci yana koyar da mu hatta yadda za mu shiga banɗaki da kuma yadda za mu fita. Wa dhalika likaunihi ta'ammun fi ma huwa sharif, wato abin da yasa shi kafan dama kafa ce mai ɗaukaka, ko kuma duk gaban da yake ta gefen dama gaba ne mai ɗaukaka, ba a fara shiga da shi wajen najasa sai dai wajen fita. Sannan kuma yana daga cikin laduba na biyan buƙata, wato an yakrahu an yabula fi mustahama, wato ba a buƙata mutum ya yi fitsari a inda yake wato fitsarin zai dinga dawowa yana taɓa jikinsa, saboda idan fitsari ya taɓa jikinsa shi kansa fitsarin najasa ne. Yana daga cikin wato ladabi na biyan buƙata, wato Allah yastajmira wato bil adam walwarath, kada mutum ya yi tsarki da wato kashin dabbobi ko kuma ƙashi. Hikiman da ya sa wannan aka shari'a ya hana mutum ya yi tsarki da kashin dabbobi, wato a lokacin da bai samu ruwa ba, sai dai ya yi amfani da dutse, wato al-istijmar, wato yin tsarki da dutse. To idan bai samu wannan ba, ba a buƙata mutum ya yi amfani da wato ƙashi ko kuma kashin dabbobi, saboda wannan abinci ne na aljanu. Ba mamaki wani aljani ne ya kasa abincinsa zai ci, sai ka zo ka ɗauka za ka goge najasa da shi, sai ka ga ya make ka, sai ga bakinka ya kwalmaɗe. Kaga ba laifin aljani ba ne, laifinka ne, kai ne ka taɓa masa abincinsa. Yana daga cikin abincinsu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu, ko da ƙashi ne ka gani a bakin hanya, to ka ɗaga ka jefar da shi a gefe, kada ka walakanta shi.
Ko wani abu. Yana daga cikin ladabi wato na gaba, wato wannan magana da muka yi na batun maganan kashi da wani abu, hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, yake cewa na annabi sallallahu alaihi wasallam an yumassu bil azam aw bil gharri. Wato annabi sallallahu alaihi ya hana mu wato mu ɗauki kashi mu yi tsarki da shi, ko kuma wato abun da ya shafi kashin dabbobi. Abu na gaba yana wanda yake daga cikin laduba na wato shiga ban ɗaki, Allah ya masu farjuhu bil yamin, kada mutum ya wato yi tsarki, wato ya shafi al'auransa lokacin tsarki ya dinga yi da hannun dama. Ana buƙata idan mutum zai yi tsarki wato ya yi shi ne da hannun hagu, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda hadisin Abu Qatada radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa sami annahu sami'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa wato iza bala ahadukum fala yamassu zakarahu bi yaminihi, idan ɗayan ku ya zo yin fitsari wato kada ya riƙe azzakarinsa da hannunsa na dama, wala yastanji bi yaminihi, wato kuma kada yayi al-istinja, wato yayi tsarki da hannunsa na dama, wato sai dai ya riƙe abun yin tsarkin da hannun dama, sai yayi tsarkin kuma da hannun hagu. Wannan shine abun da yake sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma abu na gaba yake cewa wa izastajmara bil hajar fala budda an yastajmara bi salasatin fa aksar. Idan kuma zai istijmari, wato mutum idan zai istijmari wato babu ruwa a wannan waje din, to abun da ake buƙata sai ya samu dutse guda uku fa aksar. Malam abun da yake nufi da ma'anan fa aksar, sama da uku ya zamanto wutiri, wato ko guda uku ko guda biyar ko guda bakwai ko guda tara ko guda 11. Wannan shi ake kira wutiri, wato lokacin da mutum ya zo istijmari. Sannan wannan waƙar taƙaddama hadisuhu dalla ala zalika qariban, ya ce in ban manta ba ya kawo mana hadisin a can baya kaɗan lokacin da aka zo akan maganar istijmari. Sannan abu na gaba wanda yake cikin ladabi na biyan buƙata, al-istinja'u bil ma'i afdal kama taqaddama, wato yin tsarki da ruwa yafi akan yin tsarki da dutse, sai dai idan ba a samu ruwan ba ne za a yi amfani da dutse yayin da mutum zai istijmari a wato wajen yin tsarki. Sannan sai yake gaya mana cewa wala yajuzu bawlu fil ma'i rakid, baya halatta mutum ya yi fitsari a cikin ruwa wanda yake tare waje ɗaya wanda baya gudu. Amma kamar ruwan kogi wanda muke kai a yanzu muke gabatar da karatu, don ka fitsari a ciki wannan babu laifi a ciki, ruwan zai gudu. Amma idan fitsari ruwan yana tare waje ɗaya ne wadda mutane suna amfani da shi yau da kullum, idan ana fitsari a ciki zai kasance ruwan ɗin ya zamanto fitsari ne gaba ɗaya a ciki, zai iya cutar da 'yan adam da dabbobi da suke amfani da wannan ruwa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, wato nahar an yabalu fil ma'ir rakid alladhi la yajri fi, wato Annabi ya hana yin fitsari a cikin ruwa wanda yake tsaye baya gudu ko ina. Malam sai ya ci gaba da cewa wato wayannan su ne dai kaɗan daga cikin abubuwa wadda suke laduba na biyan buƙata a banɗaki. Daga cikin wasu kuma wanda suka biyo, wato mutum kada ya cire tufafinsa wato lokacin da yake tsaye haka inda mutane su kallon al'auransa, sai dai lokacin da ya matso kusa da ƙasa sannan sai ya cire tufafinsa. Hakan nan ko lokacin da ya gama tsarki kada ya tashi a tsaye ya sa kayansa, ya tashi yana mai sa kayan inda babu wanda zai ga al'auransa. Da fata Allah ya sa mu dace. Sai malam ya ce mana babi na gaba, wato babul aniya, wato abin da yake magana akan kwanon da mutum zai yi amfani da shi. Akwai kwanuka da muke amfani da su kamar abin da ya shafi roba, kamar ƙarfe, kamar dalma, aluminium kenan, kamar da dai sauransu. To wannan duk musulunci ya yarda da a yi aiki da su. Wanda musulunci ya yi hani a kansu shine kamar wanda malam yake ya ce ilam akil karim, ya kai dan uwana mai karimci wanda kake kallon mu a wannan lokaci, ya ce annahu yajuzu isti'malil awani kullaha, lalle duk wani kwano da za ka yi aiki da shi wajen biyan aiki na bukatanka na ibada babu laifi a kai, illa aniyatu zahabi wal fidda, sai dai abun da ya shafi wato aniya, wato zahab wal fidda, wato azurfa da kuma gold. Fa innahu yuharrimu aklu fi wa shurbu fihi, wato shi azurfa da wato gold shi an hana wato mu ci abinci a ciki, kuma an hana mu mu sha abun sha a ciki. Fihi ma khas, wayannan su guda biyu ne kawai ya zamanto aka samu hani a ciki, duna sa'irul isti'malal, ban duk sauran kam babu laifi za mu iya mu yi amfani da su. Yace dalilin da yasa kuma Hadisin Huzaifa, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa la yashrabu fi aniyati zahabi wal fidda, kada ku sha, kada ku ci wani abu a cikin wato kwano na zahab, wato abun da ya shafi azurfa da kuma wato gold. Wala talbisul harira, kada ku sanya alharir waddibaj, sannan kuma kada ku sanya addibaj, fa innaha lahum, wannan na kafirai ne a duniya, wala kun fil akira, ko kuma kuka je lahira wannan abun sawan ku ne a gidan aljanna. Ya Allah ka samu a gidan aljanna, mu sa irin wannan tufafi masu tsada, mu yi ado da su a cikin gidajenmu na aljanna. Sai mala ya kawo mana babi na gaba, yake cewa babul wudu, zai yi magana yanzu akan abun da ya shafi alola. Mun gama da tsarki, sai kuma can daga baya in muka zo babin wanka za mu dan waiwaya, sai mu ga wasu abubuwa wanda ba mu kawo su ba cikitin wannan, sai mu cikita su kuma a babin wanka. Malai yake cewa alwudu, wato wannan babi zai magana akan abun da ya shafi alola. Sai ce alwudu lugatan, idan aka ce alwudu da yaren Larabci shine idan aka yi domma na wannan wato wawun alwu, ba a ce alwa ba. Idan aka ce alwudu'u sai aka ce fi'ilu ai ayyil wudu, wato wa yuftatahu alma'ul musta'mal lil wudu, ana nufin wato kwantenan da aka sa ruwan alola idan aka ce alwudu'u. Amma aka ce alwudu ana nan ma'anan wani abu na daban ne. Sai yake cewa wa shar'an isti'malul ma'i fil a'dha, wato idan a shari'ar musulunci aka ce alwudu, wato isti'malul ma'i fil a'dha, yin amfani da ruwa akan gabbai maksusa, wato sanannu, wasu gabbai sanannu irin su hannaye da kuskuren baki da sheƙa ruwa da wanke fiska da shafan kai, wato da wanke ƙafa. Wannan su ne a a'dha'il maksusa, gaɓoɓi sanannu wanda ake alola a kansu. Sai ce almuftatahu bin niyya, wanda ake buɗe ta da niyya. Sannan sai ce wa kassat hadhihi al'ada li'annaha muhallal istahabbul khadaya, saboda aka ware wa'annan gabbai saboda gabbai ne wanda ake buƙata a wanke musu zunubansu kowane lokaci. Sai mala yake cewa fal mu'minu hayatan yaghsilu hadhihi al'ada isti'dadan lil qada'i rabbih. Yace so da yawa lokacin da musulmi ya bukatan wanke wayannan gabai, yana so ya gana ne da ubangijinsa, wato don Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa zunubansa. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Sai mala ya kawo dalili cikin Alƙur'ani mai girma wanda yake tabbatar da cewa alola wato sananne ne, shari'ar musulunci ya yi magana a kai ba yau ba, ba jiya ba, da jimawa. Alƙur'ani ya yi magana a kai, hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun yi magana a kai. Kamar ayan nan wanda Allah maɗaukin sarki ke mana magana cikin Suratul Ma'ida wajen aya na 6, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum ila alka'bayn. Ɗalibai suna kafa dalili da cewa wannan aya tana magana ne akan alola, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, iza qumtum ila salati, duk lokacin da kuka tashi za ku yi sallah, fagsilu wujuhakum, to ku wanke fuskokinku. Ba a fara da hannu ba, hadisi zai zo ya magana akan hannu. Faksilu wujuhakum, to ku wanke fiskokinku. Wa aidiyakum ilal marafiqi, ku wanke hannayenku zuwa gwiwan hannu. Sai aka ce wamsahu bi ru'usikum, ku yi shafa a kanku. Wa arjulukum ilal ka'abain, ku wanke kafafuwanku zuwa idon sawu. Wannan aya ta kawo sashi na alola, wani sashin kuma bata kawo shi ba. Dalili kuma a cikin sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta cikin littafin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa daraja, ƙala yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa la yaqbalu Allahu salata ahadukum idza ahadasa hatta yatawadda. Lalle Allah baya karɓan wato sallan ɗayanku idan yana cikin hadasi, wato yayi fitsari ko yayi bayan gari ko bayan yana da alola iska ya fitan masa, Allah ba zai karɓi sallansa ba har sai yayi alola. Wannan yake tabbatar maka da wajibcin yin alola kamun nan ayi sallah.
Sannan kuma shi alola ya samu falala da dama. Ijma'in malamai, wato idan aka ce ijma'in malaman musulunci sun yi ittifaki akan cewa ala mashru'iyyatul wudu'u a milladun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila yawmina hadha. Malamai sun ittifaki, ba a samu saɓani ba akan yin alola kamun sallah tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau inda muke magana, mai kallo yake kallon mu, alola tana nan wajiba ce akan dukkan musulmin da zai yi sallah. Sannan ta samu falala da yawa a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai hadisin nan na Abu Huraira, Allah ya ƙara masa daraja. Ƙala yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ƙula yana cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati gurran mu'ajjalina min atharil wudu. Lalle al'umma na ranar tashin kiyama za su tashi guraben da suke alola yana walƙiya. Kowane annabi akwai alama da zai gane al'ummansa. To mu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai gane mu ne inda muke alola da hannayenmu da fiskokinmu, wato da kanmu inda muke shafawa da kafafuwanmu, za mu tashi suna walƙiya. Sai wannan da shi ake gane al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu dace da wannan haske ranar tashin alkiyama. Yace famanista da minkum an yutila goratahu falyaf'al. Duk mutumin da ya ga zai iya tsawaita wato alolansa ta kafa, to ya tsawaita. Abu Hurairah ya ce ni na kasance tunda na ji wannan hadisi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni in na zo sai in wanke har zuwa wato dantse na zan dinga wankewa saboda ina so ita ma ta yi haske ranar tashin alkiyama. Yan uwa musulmai, wato yana daga cikin hadisi na biyu, hadisin Usman bin Affan, wato wannan sahabi mai daraja wanda ya yi khalifa bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Abubakar, daga Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar, sai kuma Sayyidina Usman wanda ake kiran shi Zunnurain, wanda ya auri 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Sayyidina Usman Allah ya kara masa daraja yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, wato yana cewa man tawadda'a fa ahsana wudu'ahu, duk wanda ya alola sannan kuma ya kyautata alolansa, wato bayan yayi alolan sai ya kyautata alolan, Allah Maɗaukakin sarki zai kankare masa kaɗayahu min jasadihi hatta takhruju min tata atkarihi. Allah zai kankare masa zunubansa tun daga sama har zuwa ƙasa. Hadisi na uku wanda ya inganta dangane da falalan alola, hadisin Sauban, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai karimci. Kala yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa istayammamu walan tahassanu wa amalu inna khayra a'malikum as-sala wa lam yuhafizu ala al-wudu'i illa mu'mini. Wanda yake cewa babu wanda yake kiyaye alola sai dai mumini. Ya kamata mu zamanto daga cikin muminai, mu kasance kowane lokaci muna kyautata alolanmu irin alola irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ƴan uwa musulmai, kada mu manta alola sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda duk mutumin da yake da alola ko da sihiri aka yi masa bai kama shi. Mutumin da ya kasance yana cikin alola kowane lokaci yana cikin tsarki. Malam sai ya ci gaba da bayani, ya kawo mana wani babu yake cewa ma yajibu lahul wudu, menene ya zamanto wajibi akan alola ko kuma akan mai yin alola, wa ma yuharrimu alal muhdis, menene kuma ya zamanto haramun akan wanda yake da hadasi. Sai malam ya ce mana i'lam, ka sani annal wudu'a yajibu alal amrain, lalle alola yana zamantowa wajibi ne akan al'amari guda biyu. Al-awwal, na farko, as-salat mutlaq, wato yin sallah sakakkiya. Duk lokacin da aka yi sallah, kowace irin sallah ne, sallar farilla ne ko sallar lafila ne, sallar tahajjudi ne, sallar roƙon ruwa ne, kowane irin sallah ba zai yiwu ba sai an yi shi da alola. Wannan kenan dalilin da ya saka ya ce sawa'an kanat faradan aw naflan, wato sallan nan na farilla ne ko sallan nan na nafila ne. Hatta salatul jana'iza, ya ce hatta sallan jana'iza ba ta yiwuwa sai tare da alola. Wa qad taqaddama qariban, ya ce ya gabata kaɗan kamun nan mu zo mu yi magana akan wannan. Duk wani sallah Allah baya karɓan kowane sallah sai tare da alola. Yace asani ad-dawafu bil Ka'aba, duk mutumin da zai dawafi a ɗakin Ka'aba lalle ne ya zamanto yana da alola, cikakkiyan alola irin alolansa kuma na sallah. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana ad-dawafu haulal baiti misli sala, wato dawafi a jikin ɗakin Ka'aba kamar sallah ne, illa annakum tatakallamuna fihi, sai dai kuna iya magana a dawafi na sallah, a dawafi Kaɗan, amma ba kwa iya magana a sallah sai dai inda larura. Faman takallama fihi fala takallama illa bi khairin. Annabi ya ce to duk mutumin zai magana cikin dawafi, kada ya wani magana face alkhairi. Ina fata yan uwa kuna fahimtar menene muke ƙoƙarin karantar da mu akan wannan babi din. A menene ake nufi da dawafi? Wani ba mamaki bai san menene dawafi ba. Idan aka ce dawafi, ɗakin nan na Allah wanda aka fara aka ajiye shi dan bauta na farko a duniya, wanda yake garin Makka, shine ake kira shi ɗakin Ka'aba. Idan mutum ya zo, abun da ake so ya fara yi ga mai aikin haji ko ga mai umara ko kuma mutumin da ya zo kawai zai yi dawafi na nafila, abun da ake buƙata ya yi shine ya zo da alola, ya sa ɗakin a gefensa na hagu. Sannan kuma wato idan yana cikin ihrami ne ya zo yin umara, wato ya buɗe gefensa na dama, sai ya sa ɗakin a gefensa na hagu. Abun da ake buƙata ya fara da shi kawai, sai ya fara da kabbara, ya ce Allahu akbar, sai ya fara ɗawafi. Wato daga kusurwa na farko zuwa na biyu zuwa na uku zai yi addu'an da ya sawwaka a gare shi. Amma da ya zo kusurwa na huɗu, na uku zuwa na huɗu, zai dinga karanta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Bayan yayi wannan, in ya zagayo kan Hajarul Aswad inda ya fara ɗazun, sannan sai ya sake cewa Allahu akbar. Idan ya yi ɗawafi guda bakwai, shikenan ya gama wannan ɗawafi nashi, sai ya nafila raka'a biyu a makama Ibrahim, wato yana mai karanta qul ya kafirun da qul huwallahu ahad bayan ya karanta Fatiha. Daga nan yan uwa musulmai, wannan shine fa abin da ake nufi da ɗawafi a cikin wannan bayani da malam yake mana cikin littafi nashi. Sannan kuma sai hadisin nan wanda ya inganta, hadisin na Aisha, Allah ya kara mata daraja, wanda hadisi yana cikin littafin Bukhari da Muslim, take cewa af'ali ma yaf'alul hajj gaira an ya dafa bil bait hatta tadaiwi, wanda ta kawo bayani akan, take magana akan aikin haji, wato dawafi shi ma dole ne sai an yi shi da alola. Sai malam ya kawo wani babi na gaba, ya ce ma yustahabbu lahul wudu, menene wato abun da ya zamanto mustahabbi a yi masa alola. Mun ji dai abun da yake zamantowa wajibi a yi masa alola: na farko sallah sakekke na farilla ko na nafila. Na biyu kuma wato shine dawafi a ɗakin Ka'aba. Ya Allah ka kai mu wannan ɗaki mu ziyarce ta. Yanzu abun da yake zamantowa mustahabbi kuma malam zai mana bayani, wanda abun so ne mutum ya yi musu alola. Idan aka ce mustahab, wato abun da ake buƙata, in ya samu akwai bukatuwan a yi haka. Sai malam ya ce mana na farko, wato inda zikirin lahi ta'ala wa yadkhulu fihi mutlaq zikir, wato ya ce yayin da mutum zai ambaci Allah. Idan aka ce zikiri, wato ana nufin zikiri mutlaq, hatta karatun Alqur'ani kar mu manta fa zikiri ne, kamar da Allah ya ce ala bi zikrillahi tadma'innal qulub, da tuna Allah ne zukata suke natsuwa, wanda malamai suka yi ittifaki suka ce wato wannan ana nufi da Alqur'ani ne, kamar da Allah madaukakin sarki cewa inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, mu ne muka saukar muku da azzikir kuma mu ne za mu kiyaye shi. Wato azzikir a nan shine Alqur'ani. Yayin karatun Alqur'ani an so mutum yayi alola cikakkiya kamar alolansa na sallah don ya gabatar da wannan karatu nashi, sai ya samu lada cikakke. Na biyu, inda naum, yayin da mutum ya zo kwanciya bacci akwai bukatan yayi alola. Lamma rawa hadis Bara'u bin Azib, kamar hadisin nan na Bara'u bin Azib wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ya Bara, ya kai Bara'u bin Azib, iza ataita mabja'aka, lokacin da ka zo kwanciya a gadonka da bacci, fatawadda wudu'aka lis-sala, to kai alola irin alolanka da sallah, summa shtaqi bi shiqqikal ayman, sannan ka kwanta a gefen ka na dama, fa qul allahumma aslamtu nafsi ilaika, ka ce ya Allah, allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwabtu amri ilaika wa aljahtu zahri ilaika ragabatan wa rahbatan ilaika, la malja'a wa la malja'a minka illa ilaika, amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Idan ka karanta wannan addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce in kai Allah ka kwanta a gefen ka na dama, wannan ya zama to ƙarshen kalman ka. Yace fa in mitta, idan ka mutu a wannan lokaci, mitta alal fitara, ka mutu daidai da mutumin da ya furta kalmar la ilaha illallah. Ashe kaga alola yana da matukan muhimmanci a yayin kwanciya. Sai mala ya ci gaba da gaya mana cewa na uku, wato inda tilawatul Qur'an, wato yayin karatun Alqur'ani mai girma, kamar da muka yi magana da muka ce Alqur'ani shi ma kansa ya shiga cikin zikiri. Qala Imamun Nawawi, ya ce Imamun Nawawi Allah ya kara masa daraja yake cewa wa yustahabbu an yaqra alquran, yana da wato an so mutumin da zai karanta Alqur'ani wa huwa ala tahir, ya zamanto yana cikin tsarki, ga innal qira'ati muhaddasin ja'izun bil ijma, duk da cewa dai karatun Alqur'ani a wajen mutumin da yake da hadasi ya inganta a wajen wato gaba ɗayan malamai sun yadda zaka iya karanta Alqur'ani kana cikin hadasi, amma dai karanta shi cikin wato wannan ya fi muhimmanci. Sai mala yake gaya mana wato na huɗu, a halin abun da ake so mutum ya alola, mustahabbi na alola, wato Lijambin iza arada al-aklu aw sharbu aw nawmu aw mu'awalatu aljima, wato yayin da mutum ya sadu da iyalinsa yana so ya ci abinci ko yana so ya sha ruwa ko kuma yana so ya kwanta, wato wannan babu laifi a gare shi, wato zai iya sai ya yi alola sai ya ci abinci ko kuma ya kwanta ya bacci, yana da bukatan watakila zai sake tashi cikin dare. Wato saboda hadisin nan na Aisha, Allah ya kara mata daraja, hadisin ya inganta, yana cikin littafin Bukhari da Muslim, take cewa qalat kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza kana junuban fa arada an ya'kula aw yanama tawadda'a wudu'an lis-sala. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana so ya ci abinci ko yana so ya sha ruwa ko kuma yana so ya kwanta yana cikin halin janaba, sai ya alola irin alolansa na sallah. Kuma an ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allaha kaseera. Wato na biyar, wato qablal ghusl, wato gabanin mutum ya yi wanka. Akwai hadisi na Abu Sa'id wato Al-Khudri wanda yake cewa an Nabi sallallahu alaihi wasallam idza ata ahadukum alahu summa arada an ya'uda falyatawadda bainahuma wudu'an. Yake cewa idan ɗaya ku ya zo matarsa sannan kuma yana so ya sake koma mata zuwa anjima, to ba sai yayi wanka ba, falyatawadda bainahuma, sai ya alola tsakanin su wudu'an, alola wanda aka sani irin alolan sallan nan. To dan uwana, ina gani saboda lokacin da aka ɗeba wannan wuri yayi, za mu takaita a nan, sai a biyo mu akan inda muka tsaya a karatunmu na gaba. Kada mu manta muna tare da Sunna TV, hantsi leƙa gidan kowa. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح
All across ocean and